A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A yan uwana musulmi 'yan Najeriya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya ba mu dama da ikon bayani a cikin wannan lokaci da muke ciki akan wani bawan Allah, wani malami, wani ɗalibi na sunna da ke garin Bauchi, wanda wasu daga cikin waɗanda ba su son zama lafiya da shaidanu da masu hassada suka tura shi, ko kuma shaidan ya ƙawata mashi karanta maganganu marasa kyau akan shugabanmu, shugaban Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, shugaba Abdullahi Balalau, da kuma sakataren Izala na ƙasa Sheikh Kabir Haruna Gombe, da kuma Arama Ahmad Suleiman. Wasu maganganu da ya dinga karanta waɗanda maƙaryata mayaudara suka karanta mashi. To yau gaskiya ta yi halinta, ya hito da kansa a social media ya ƙaryata abin da ya faɗi kuma ya gane kuskure ne. To Allah ya sa ire-iren waɗannan malaman da ake karanta maƙarya da yaudara su gane kuskure na dukkan waɗannan abubuwan da ke faruwa, waɗanda suke yaɗa ƙarya. Ni kaina da nake bayani nan ba zan manta ba akan wani babban masallaci da na gina a garin Dakwa, a nan Tudun Nasara, kusa da wata anguwa da ake cewa Afghanistan. Akwai wasu miyagun mutane masu hassada da wasu malamai masu hassada waɗanda suka dinga karanta maganganu marasa kyau a kaina, waɗanda yake da an tasa da ƙaddaran mutuwa da ta sanadin wannan masallaci da mutu da yanzu an kashe ni. Ba zan manta ba shugaba Abdullahi Balalau da na je ofishinsa a nan garin Abuja a wannan babban masallaci na ofis ɗin Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, shugaba Abdullahi Balalau ya karanta min maganganu masu ma'ana, masu natsuwa, masu kwantar da hankali. Wannan lokacin nan ba don da Allah ya sa ina da ainihi sunna a jikina ba, kuma na santa, kuma na san Allah, na kuma san dukkan wani abu wanda ya saba ma kitabu sunna ƙarya ne, to da a lokacin da an ma batar da ni gaba ɗaya. Irin waɗannan maganganu na banza, akwai malami wanda yake ake ɗaukan malami ne na musulunci, wanda yake malami babban malami, ya yada ni ba ahli sunna bane, ni malamin tsubba ne, ina mu'amala da aljanu, maganganu dai babu abin da bai faɗi ba a kaina. Amma da ƙarshe magana ta koma kansa, magana ta zama ƙarya. To yau kuma ga shi kai ne waɗanda ke ma sunna hidima irin su shugaba Abdullahi Balalau masu ɗaukar dukiyar suna gina addini. A wallahi tallahi babu wani mai arziki ɗan Najeriya wanda zai iya ɗaukar kuɗi ya ba malami wanda zai sa rigunan da Kabir Haruna Gombe ke sawa, zai hau motar da Kabir Haruna Gombe ke sawa. To wannan ai yayi daidai da aka yi hakan, duniya ta sani, duniya ta fahimci abin da ke faruwa. Sheikh Kabir Gombe ya tabbata ma mutane a garin Gombe yana da ma'aikata wadda sama ga mutum 200 da wani abu ke cin abinci, alhamdulillah. Ko mu kan muna da ma'aikatan ne, muna da wurare na sana'a wanda muke ci muna sha. Waɗannan abubuwan da Allah ya bamu shine ƙara encouraging ɗinmu, ya ƙara mana ƙarfi akan gina addini. A banda wannan ma akwai masallaci nan a garin Daidai wanda yake akwai wani almajiri wanda aka kawo da irin wannan maganganun aka dinga karanta mashi har muka samu matsala. Daga ƙarshe aka yi man tawaye, aka bar masallaci na, aka koma aka gina izala masallaci. Duk da yake dai masallaci da wancan da wannan duk masallaci ne na ahlus sunna. Saboda haka muna fatan malamai uwayenmu, malamai al'ulama'u warasatul anbiya, malamai magada annabawa, mu ji tsoron Allah, mu san irin kalmomi da muke faɗi akan a uwayenmu da shugabanninmu, don bai zama girma ba ga cewa yi ma shugabanci tawaye, musamman shugaba na kitabu wa suna irin su Abdullahi Balalau, irin waɗanda suka ba da gudunmawa akan ci gaban addini. Ya kamata a girmama su, a mutunta su, kuma a yi abubuwan da zai ƙara masu ƙarfin gwiwa akan taimako ga addini da kuma faɗakarwa akan addini. A ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, domin shekara 45 ko 46 da na wuce akwai abubuwa na ɓanna na batsala waɗanda ake yi a cikin ƙasashenmu, musamman arewacin Najeriya, irin gidajen karuwai, irin gidajen giya, irin gidajen silma. Duk zuwan Izala na kawo kaucewar rage waɗannan abubuwa a arewacin Najeriya. Musamman akwai silma a garin Sokoto wadda aka maida ta makaranta da masallacin Juma'a. Akwai silmomi guda biyu a garin Gusau waɗanda aka maida ɗai makaranta da masallacin Juma'a. Akwai hotel-hotel waɗanda manya-manyan masu ƙoƙarin Ci gaban addinin Musulunci, irin su tsohon gwamnan jihar Zamfara Ahmad Sani Yariman Bakura, irin su Alhaji Alhatu Attahiru Bafarawa, gwamnan jihar Sokoto, irin su Alu Magatakarda Wamakko, waɗanda ke son addini, ire-iren mu waɗanda yake ƙananan almajirai masu ƙoƙarin ba da gudunmuwa akan raya addini da gina masallatai, gina makarantu, makabartu da sauransu. Saboda haka ina ma 'yan uwan 'yan Najeriya fata alkhairi, ina ma 'yan uwa ahli sunna fata alkhairi, ina ma kullum musulmin Najeriya fata alkhairi, da mu haɗa kai mu zauna lafiya, gar mu dinga ƙoƙarin cin mutuncin 'yan uwanmu akan social media da aka kawo mana, wanda yake sharrin social media ya yi alherin saya. Kashi 99 cikin 100 social media tana yaɗa sharri ne ba alkhairi ba. Amma alhamdulillahi akwai abubuwa da yawa waɗanda ake fahimta na karatun addini da fahimta addini a cikin social media, kashi 5 daga cikin 100. Saboda haka Allah ka zauna da mu lafiya, ka kama da zama lafiya a cikin wannan ƙasa ta mu Najeriya da kuma sauran ƙasashe na musulmi baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.